Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na otal ɗin Laila da ke hanyar Kano a Gombe, ya jaddada mahimmancin baiwa yara allurar rigakafi na cutar shan inna sau biyu a kowane zagayen rigakafi, musamman yara masu shekaru daga haihuwa zuwa watanni 59. Jami'an lafiya sun ce rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa na da matuƙar muhimmanci a wannan al'amari. A jawabansu, wasu daga cikin jagorori, Dr. Abubakar Ma'azu Hayaki ya bayyana cewa.
So a taƙaice dai shi polio nan yana da matuƙar amfani, shi yasa a kodayaushe muna ƙoƙarin mu faɗakartar da mutane cewa rigakafi ya fi magani, saboda yau idan suka ƙi su kai yaransu a musu wannan rigakafin, gobe su za su zo su ta jigilan zuwa asibiti ana ƙoƙarin a ga ya za a yi. Das idan har an dace yaro ya rayu kenan. Don wannan wata cuta ne wanda take kisa a cikin ƙaramin lokaci kafin wani ya gane. So tana ƙunshe da ita wannan cututtuka kala-kala. Shi yasa a kodayaushe muke ƙoƙarin, kuma ba ita polio kanta ba, amma akwai rigakafin yau da gobe da ake yi a asibiti. Iyaye su tabbata da cewa sun kai yaransu daga haihuwa har zuwa yaro ya cika wata 12.
Iyaye suna cewa ba a ba da komai kyauta sai allurar polio, shi yasa ma suke da taraddadi akan wannan allura. Me za ka faɗa?
So waton ita gwamnati ba za ta iya baka komai ba. Ya kamata mu iya ganewa, yau idan aka ce kawai za a barka da waɗannan magungunan da ake baka, wallahi talaka ba zai iya siya wa kanshi ba. So a koda yaushe muna ganin mene ya fi amfani, ya fi muhimmanci wa talakawa in terms of kiwon lafiya, su ne muke ƙoƙarin mu ga yadda za mu ba da shi free. Amma in ka duba oda wasu abubuwan da su suke kai idanunsu kai, wani abu ne da su za su iya affording ɗinsa da kansu. A misali yanzu kamar rigan sauro, nawa ne kwata-kwata a kasuwa? Bai wuce 1,000 ba zuwa 1,500. Sa'an nan shi kansa rigan sauro akwai lokutan da bayan shekara 3 da ake yin kamfen ake raba shi. Amma shi asalin mai da hankali da aka fi yi akan wannan rigakafi ko harkar kiwon lafiya shine ita lafiya da kake gani ta fi komai. Saboda yau idan aka bar mara lafiya ɗaya da cutan da zai iya yaɗa wa dubu, kaga al'umma gaba ɗaya ba su tsira ba. Shi yasa hankali ya fi komawa kan kiwon lafiya. Kuma muke ƙoƙarin mu tabbata cewa mun samu yara lafiyayyu kuma al'umma masu cikakken lafiya.
Game da ganin al'umma sun ba da haɗin kai a jihar Gombe, menene kiran ka gare su?
Eh to, a gaskiya muka alhamdulillah a jihar Gombe, idan ka duba wasu a jihohin yanda har ƙoƙari har yanzu suna ƙoƙarin fama da yanda za su faɗakar da mutane kan amfanin wayannan abubuwa na kiwon lafiya da muke kawo. To amma kuma mun yi nisa har ga Allah, kaɗan ne daga ciki wanda har yanzu suke da ƙarancin fahimtar amfanin wayannan abubuwan da muke kawo. Kuma su ɗin ma insha Allah cikin ƙaramin lokaci za su fahimta, su ma za su ba mu waɗanda ba su fahimta ba shawara.
Ita ma a nata jawabi, Mrs. Emelina, jami'ar lafiya ta ma'aikatar lafiya ta mabiya addinin Kirista, ta bayyana cewa.
Na Emily Madina, ni ina ɗan aiki ne da Christian Health Association of Nigeria. To abin da muke yi kuwa domin mu taimaki jiha, mu taimake su domin mu yaɗaɗa wannan kamfen da za su fara yi on Saturday. Shi ya sa muka engaging iyayen ƙasa, muka engaging da malamai, muka zo muka tattauna da ku 'yan media, domin mun sani cewa ba wani abun da mutum zai yi da zai cimma burin shi in bai haɗa da waɗannan three groups that I've mentioned ba. So yana da muhimmanci, shi yasa muka kira media influencers and others to discuss with them how they can support government intervention. Su tabbatar cewa kowace gida sun buɗe ƙofarsu sun karɓi wanda za su zo da waɗannan allurai. Sannan kuma waɗanda ma suna da wani ra'ayi ba su son karɓa, su yi haƙuri, domin wannan in ka ki yau, in yaronka ya kamu da polio, ban san me za ka gaya mishi ba. Ko kuma yarinya ta kamu da kansa, za ka yi explaining don ba maka net ba ne shi yasa na bari har kin kamu da cancer ko kuma da polio. So iyaye, ku yi hattara, ku bari a yi ma 'Ya'yansu.
Ko menene illan wannan cuta a cikin al'umma wanda ba su sani ba yasa suke hana a yi wa 'ya'yansu wannan rigakafi?
Illan shi shine, particularly polio. In akwai yara wanda ba su yi wannan vaccine ba, in yaro ɗaya ya kamu da shi, kamar cin wuta ne.
Saura za su kamu.
Saura za su kamu.
Ya zama annoba kenan.
Annoba ne. Yawwa, shi yasa ana magana shi ana kan nanatawa. Saura suna ganin to me yasa ba a na sauran magunguna na cututtuka? A malaria kam ka kamu da malaria, environment ɗin in akwai sauro wanda za su kamu da shi. Amma ɓarnan da zai yi ba zai kai na polio ba.
Gangamin ya jaddada cewa haɗin kai tsakanin ma'aikatan lafiya, kafafen yaɗa labarai da kuma al'umma baki ɗaya na da muhimmanci wurin kawar da cutar shan inna gaba ɗaya a doron ƙasa. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.